أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح، مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح، وما قوم لوط منكم ببعيد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا وأغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم هود أو قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد. Annabi Shu'aibu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake masa kirari, yana ce masa khatibul anbiya'i, ya ce shine mai huɗu ba cikin annabawa. Yana ce ya qaumi wa ya qaumi, ya mutane na, la yajrimannakum shiqaqiya, wato saba mini, in yi magana ku saba, in yi magana ku saba, in ba ku umarni ku ƙi daga Allah. Irin wannan la yajrimannakum, ina jin muku tsoro kar ya kai ku ga wato laifi wanda mislama asaba qaumu nuhin, irin abin da ya samu mutanen annabi Nuhu kafiransa, mislama asaba qaumu nuhin aw qaumu hudin aw qaumu salih. Kada wannan ya ɗauke ku ya kai ku ya jefa ku saba mini din, ya jefa ku cikin halin abin da ya samu mutanen annabi Nuhu aw qaumu hudin, ko mutanen annabi Hudu, aw qaumu salihin, ko mutanen annabi Salih. Wa ma qaumu lutin minkum bibaid. Ga dai mutanen annabi Lutu kam mutafikawa su kan ma ba nesa suke da garin ku ba.
واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود.
Tubu ilayhi inna rabbi rahimun wadud. Wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Ku yi imani, ku kadaita Allah, kuma ku riga yin istighfari, kuna tuba wa Ubangijinku. Inna rabbi, sani Allah Ubangiji na, rahimun mai jin kai ne, wadudun mai son bayinsa ne. Son bayinsa shi yasa ko da sun kafirce masa ba zai daina ba su kayan bakuntarsu ba. Domin dukkanmu Allah ne ya ɗauko mu daga babu ya kawo mu akwai, sai ya saukar da mu cikin karamcinsa. Mu baƙinsa ne, bakin iyakan kwanaki da shekarun da za mu yi duka muna cikin bakunta ne. Allah ne ya saukar da mu a cikin karamcinsa. Ko da an kafirce ba zai daina ba da abin da ya sa bayarwa ɗin nan, iska da za a shaƙa numfashi, ruwan da za a sha, nonon da za a sha, abincin da za a ci, kowane irin kayan jin daɗi na rayuwa ne. Matuƙar kwana bai ƙare ba Allah zai dinga bayarwa, saboda shi ya kawo bayinsa, yana son bayinsa. Amma fa in an je lahira kam kowa zai sauka ne cikin aikinsa. Man amila salihan fali nafsihi wa sa'a fa alaiha. Allah ba zai ɗauki nauyin mu a duniya kuma ya ba mu labarin garin da za a koma kan kowa ga aikin da zai yi ya sauka cikin aikinsa. In ko bai yi aiki ba to ba wani masauki sai wuta. Saboda haka ne sai mu tsaya ƙwarai da gaske jama'a, mu yi aikin ibada, mu yi ta tuba, mu yi ta istighfari don mu samu sa'ada. Istighfari kamar yadda ake maimaita a kullum dai, Alkur'ani ya ba da amfanin istighfari Ya fi abu sau abu guda daban-daban ya fi 30. Na farko dai samun gafara, kamar yadda ya zo cikin kowace sura mai istighfari, in ka tuba wa Allah, Allah zai maka gafara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "At-taibu min zambi kaman la zamba lahu." Kuma istighfari da tuban nan yana jawo mutum soyayyar Allah. Inna Allah yuhibbu tawwabina. Saboda haka ne ma annabi yake yin wannan istighfari da tuba, domin duk wanda Allah yake so babu kamar annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dole ya jagoran istighfari da tuba. Kuma istighfari da tuba yana mai da mutum ya zama na Allah. To wanda yake dukkan bayin Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam shine a gabansu. Kuma istighfari yana kawo alherai da yawa, kamar yadda ake faɗa cikin Qur'ani ko ina. Wa ni sabi rabbukum summa tubu ilai, inna rabbi, sani Allah Ubangiji na, rahimun, mai tausayi ne, wadudun, masoyin bayinsa ne.
قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز.
قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنريك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز. قالوا, sai kafiran Annabi Shu'aibu suka ce, ya Shu'aibu, ma nafqahu kaseeran mimma taqulu, ba ma fahimtar abin da kake faɗa, ba ma fahimtar yawancin maganar da kake faɗa. Wa inna lanaraka fina da'ifa, mu muna ganin ka wani mutum ne mai rauni a cikin mu. Walau la duka, ba don kana da jama'a ba, in mun taɓa ka hankali zai tashi, la rajamnaka, da mun jajjefe ka da duwatsu. Wa ma anta alaina bi azizin, kai ba wani mutum ne mai girma wanda zaka gagara mu yi maka din ba. Ma anta alaina bi aziz. Saboda haka ne Ubangiji tabaraka ta'ala ya umurni mu so annabi, mu girmama shi, mu so shi fiye da yadda muke son ranmu. Duk mutumin da ba ka son sa, to ba ka son maganarsa, ko ba ka son irin aikinsa. Saboda haka ne zama dole gare mu, mu al'umma, mu so annabi fiye da yadda muke son ranmu, mu so komai nasa fiye da yadda muke son komai namu. Kun ji dai kafirai sun ce wai Annabi Shu'aibu ba sa fahimtar maganarsa saboda ba da daraja a cikinsu, ba don mutanensa ba, da ma sun jejjefe shi don ba zai gagare su ba.
قال يا قوم أرهطي أعز إليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط.
قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط. Annabi Shu'aibu ya ce, ina mamaki, ashe ba za ku dubi girman Allah da ya aiko ni ba, sai ku dubi girman jama'a ta da nake da ita, shi zai sa ba za ku jejjefe ni ba. Ashe ba za ku dubi girman Allah wanda ya aiko ni ba. Arahadi jama'ar tawa a'azzu alaikum min Allah, kun fi ganin girman jama'a na akan Allah da ya aiko ni. Wattakhattum wara'akum zihriyan, kun aje maganar Allah da Allah din a bayan bayan ku, wato shi yasa kuka rena ni, kuke ganin wai jama'a ta ne take, ba duk jama'a ta ba da kun jejjefe ni. Inna rabbi, sani Allah Ubangiji na, bima ta'malun muhit, yana kewaye da duk abin da kuke aikatawa, kuna cikin hannunsa.
ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب وارتقبوا إني معكم رقيب.
يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتم وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط. ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب وارتقبوا إني معكم رقيب. Ya qaumi, ya ku mutane na, tunda kun ki karɓar magana ta, i'malu ala makanatikum inni amil, To ku je ku yi naku, ni ma ina yin nawa. Sawfa ta'lamuna, da sannu za ku san, man ya'tihi azabun yukhzihi, wanda azaba za ta zo ta same shi, ta kunyata shi, ta wulakanta shi. Ku kafirai kenan, hakan zai same ku. Wa man huwa kazib, da sannu za ku gane waye mai ƙarya. Ni da ku karɓi aikin Allah a bakina ba, kuna tsammanin ni ne ba ni da gaskiya, to za ku gane ku ne masu ƙarya ba ni ba. Wartaqibu, ku saurara, inni ma'akum raqib, ni ma gani tare da ku ina sauraron abin da Allah zai halakar da ku kafirai, ya tseratar da ni, ni da jama'ata.
ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين. Yayin da umarninmu ya zo na yin azaba wa kafiran Annabi Shu'aibu, wanda za a kama su da yawmuz zulla, zalika yau, wato za a sa musu ne rana, zafin rana, su rasa inda za su sa kansu. Sai a kawo wata inuwa, sai su yi ta tattaruwa, su yi ta tattaruwa, su yi ta duk gaba ke da kafir su taru cikin wannan inuwar da aka kawo. Shi kenan sai Allah ya mai da inuwar wuta sai ta sauka a kansu, wato an musu laima kenan, laimar wuta. Wannan ita ce ranar kunyatar su din. Walamma ja'a amruna najjayna shu'aiban, sai muka tseratar da Annabi Shu'aibu, wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna, da shi da waɗanda suka yi imani da shi da rahamar mu. Wa akhadhat alladhina zalamu sayhatu, sai ihu tsawa ya kama waɗannan kafirai. Shikenan sai Allah ya saukar da wannan laima ta wuta a kansu suka halaka. Walamma ja'a amruna najjayna shu'aiban والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في دارهم جاثمين. Sai suka wayi gari suna faffade, suna gurfane, duk sun zama gawaye. Ka'an lam yaghnaw fiha, kaman ka ce ba su taɓa zama a garin Madiyana ba.
كأن لم يغنوا فيها ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود.
Ka'an lam yaghnaw fiha ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود. Kaman ka ce ba su taɓa zama a garin ba, balle sun taɓa yi wa Annabi Shu'aibu rashin kunya. Duk sun zama gawaye a gurfane. Ka'an lam yaghnaw fiha ألا بعدا لمدين, halaka ta tabbata ga kafiran Madiyana, kama ba'idat samudu, kamar yadda halaka ta tabbata mutanen Samudawa, mutanen Annabi Salihu.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين. ولقد حقيقة ƙissar Annabi Shu'aibu ta ƙare, ta tsaya a nan. Da mu koma ƙissar Annabi Musa. ولقد آتينا موسى الكتاب.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين. ولقد حقيقة أرسلنا يا رسول الله, mun aiki Annabi Musa بآياتنا, da ayoyinmu guda tara. ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم. Mun ka aike shi da ayoyi, wato kayan mu'jiza iri-iri daban har guda tara. Wa sultanin mubin, da hujja bayyananniya zuwa Fir'auna da kafiransa.
إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد.
إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد. Mun aiki Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna ila Fir'auna, zuwa ga Fir'auna wa malaihi, da manyan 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 jama'arsa, manyan fadawansa, mala'u wato mutanen manyan gari, wato masu cika ido, masu cika wuri, masu cika riga da ciki, su ne ake su mala'u, masu cika ko yawancin za ga su sun Suna da manyan cikuna, manya-manyan mutane, sun cika riga, sun cika wuri, sun cika ido, yasa ake ce musu mala'u. Ila fir'auna wa mala'ihi fattaba'u amra fir'auna. Abun mamaki, ba su bi Annabi Musa ba, sai suka bi umarnin Fir'auna. Wa ma amru fir'auna bi rashidin. Al'amarin Fir'auna ko ba wai al'amari ne na shiriya mai kyau ba, kamar yadda ya faɗa musu ba. Domin Fir'auna ya ce musu, ni ɗin nan ba abin da nake gaya muku sai ra'ayina. Ra'ayina kuwa shine halakar da Musa. Domin ra'ayina ɗin nan shine shiryayye, kamar yadda ya faɗa a cikin suratul Ghafir. Wai ra'ayinsa shine shiryayye. Alaikum.
إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد.
Ma ahdikum illa sabilar rashad. Wato duk abin da nake faɗa muku shine gaskiya. Musa ɓanna ya kawo, zai ɓata ƙasa, saboda haka al'amari na, magana ta shine shiriya, shine gaskiya. Allah ce ƙarya yake yi, ma amru fir'auna bi rashidin. Al'amarinsa ba gaskiya ba ne ko ba shiriya bace, ɓata ne.
يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود.
يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار بئس الورد المورود. To ina shiriya? Ka yi jagoran mutanenka, ka je ka zuba su a wuta, an bi ku da la'ana. Wa utbi'u fi hadhihi la'natan wa yawmal qiyamah. Tun daga duniya kowa ya ambaci Fir'auna da kafirai duka, da aka ji ana ce la'anatullahi alal kafirin, la'anatullahi alal kafirin, Allah la'anci kafirai, Allah la'anci kafirai.
وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود.
وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود. Wa utbi'u, an biyar da su bayan sun halaka din, aka yi ta bin su da la'ana tun daga duniya har lahira. Yau ranar tashin kiyama ma za a nuna su a cikin mutane ana ce, "Ala la'anatullahi ala zalimin, ala la'anatullahi ala zalimin." Duniya da lahira ana bin su da la'ana, ana tsine musu. Aw utbi'u fi hadhihi la'natan wa yawmal qiyamah bi'sa rifdul marfud. Wato wannan taimako da Fir'auna ya taimaka wa mutanensa, yake nuna musu wai hanyar shiriya, bai zama kyakkyawa ba. Bi'sa, ya yi muni, almarfud, wanda aka yi musu wannan irin taimako aka shigar da su wuta.
ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد.
ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد. ذلك, wannan kenan ya Rasulullahi, yana daga cikin labarbari na garurukan duniya na wanda suka wuce, naqussu alayka, muke karanta maka labaransu. Minha, cikin garuruwan akwai wanda har yanzu garin yana tsaye kamar Misra kenan. Akwai kuma hasidun, wanda an riga an girbe garin kamar su Madiyana, su Mutafika, an girbe su, babu su sai alamomin wurin da suka zauna da. Qa'imun hasid.
وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم من
الذي يدعون من
وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب.
وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب. Wato lokacin da al'amarinmu ya zake wa mutanen Annabi Nuhu, dodanni ba su amfana masu komi ba.
Da muka zo halakar da mutanen Annabi Hudu, dodannin su su amfana musu komai ba. Haka kafiran Annabi Salihu, haka kafiran Annabi Ludu, haka dukkan kafiran annabawa. Idan halaka mun aiko da halaka, dodannin da suke bautawa dama mun gaya musu su daina bautan abin da ba zai cuce, ba zai amfane su ba in sun bauta masa, ba zai iya cutar su ba in sun ki bauta masa. To gashi nan dai, fa ma agharat anhum alihatu, dodannin su, allati yad'una, wanda suke bauta, min dunillahi, kuma bayan Allah, fa ma agharat anhum min shay, ba su wadatar da su komai ba. Fa ma zaduhum, ba abin da suka kara musu, ghayra tatbibin, in ba halaka ba da asara.
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي إن أخذه أليم شديد.
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. Haka yake ya Rasulullah, haka kamun Ubangijinka yake. Innahu yumhilu wa la yuhmil, wato yakan ba da lokaci ne amma baya bari. In ya kama azzalimi ba zai iya kwacewa ba. Wato innahu yumhilu wa la yuhmilu, zai ba da lokaci ne kafiri ko azzalumi ta jin daɗi, ya ta jin daɗi, ya ga cewa ba an ce wai mun yi haka za mu halaka, ga mu lafiya lau, sai daɗi ke ƙaruwa. To a lokacin da ya bai ba, amma in lokacin ya Allah ya masa mummunan kamu, akza azizin muktadir, kamu irin na mai ƙarfi, kamun Allah, to rannan ba zai kubuce ba, ba zai tsira ba. Wa kazalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima. Inda Allah ya kawo mutanen garin da suka yi zalunci, mutanen garin inda sun yi zalunci, lokacin kamu iyayi, inna akhdahu, sani kamun Allah Ubangiji, alimun, mai tsananin raɗaɗi ne, shadidun, mai zafi ne.
إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة. ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود.
Inna fi zalika la'ayatan liman khafa azab al-akhirah. Zalika yawm majmu'un lahu an-nas wa zalika yawm mashhur. Wa'annan wa'azozi da ake yi, kafirai sun kangare, sun ƙi wa'azin annabawa, Allah ya yi musu mummunan kamu. To ba wai waɗancan kaɗai ba, kowane kafiri ma a kowane zamani an masa wa'azi ya tuba, ya bar abin da yake, ya zo ya bi gaskiya. Gaskiya a yanzu shine addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya ƙi, to lalle ran da Allah ya kama shi ranar mutuwa, to zai ga abin da ya yi ba abin kirki ba ne. Wato shi ainihin addini a wurin Allah kamar kuɗi ne wajen gwamnati. Gwamnati tana da kuɗinta, ana kashe su, sai wata rana ta ce za ta canja wannan kuɗi, ga sababbin da za a kawo, ga cikinsu, ga bayansu, ga kuma irin darajojinsu yadda suke. A manna su a babbar takarda, ana nuna mutane hotonsu. Kuɗin za su soma aiki ranar kaza ga watan kaza. Kowane mutum ya canja kuɗinsa zuwa ranar kaza ga watan kaza, za a rufe canji. Duk wanda bai canja kuɗinsa ba, kuɗinsa za su zama asara. To idan an kawo sababbin kuɗin, kace ni ban ga laifin kuɗina ba, saboda haka ni ba zan canja kuɗin nan na ba, ni ban ga laifin su ba, da su nake aure, da su nake ko, ni ban ga laifin su ba, zan canja su ba. To in lokacin ya riga ya wuce baka kai ka canja ba, to wata ran za ka ɗauke su ka je kasuwa, ce ai an daina karɓan waɗannan kuɗin, ka kai su banki, ce ai an daina karɓan waɗannan kuɗin. To shine in mutum bai canja addininsa ba, ya dawo cikin sabon addini na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to fa ranar mutuwa za a ce masa ai baka zo da addinin da ake karɓa ba. Saboda haka kuma kowa da kowa yanzu dai duk duniya ta san Annabi Muhammadu gaskiya ne, kuma Alƙur'anin da ya zo da shi gaskiya ne, kuma addinin da ya zo da shi gaskiya ne, saboda Allah gaskiya shi ya aiko da waɗannan. Kowa ya riga ya sani. Yanzu duk wanda bai san Annabi Muhammadu gaskiya ne ba, addininsa gaskiya ne ba, Littafin da gaskiya ne ba, to wannan mutum bai isa ma a yi magana da shi a duniya ba, don bai da ilimi. In yana da ilimi kam zai tabbata lalle Annabi Muhammadu gaskiya ne. Mutumin da kullum muna faɗa wa mutane, mutumin nan bai taɓa shiga nazire ba, bai taɓa shiga firamare ba, bai taɓa shiga koleji ba, balle fa jami'a, bai taɓa yin baƙunta ya je neman karatu ba, ko bai taɓa yin wani baƙo ya zo ya karantar da shi a gida ba. Yana ba da labarin tun ba a yi halitta ba, yaya aka yi aka yi ta, ya aka yi aka yi kaza, yaya aka yi aka yi kaza, ya aka yi aka yi kaza. Yana faɗin komai da komai har duniya tun daga farkon bata fara ba har ta faru, har lokacin ƙarewanta ta ƙare. Yana ba da labari, koma lahira ya gaya wa mutane yadda ake mutuwa, yadda ake shiga kabari, yadda ake tashi, yadda ake tsayuwar kiyama, yadda ake hisabi, yadda ake shiga aljanna, Allah sa da mu, yadda ake shiga wuta, Allah ya kiyaye mu. Kuma ya ba da labari yadda aljanna take da yadda wutar take. Kai, wannan mutum in ba annabi ba ne, wa ya gaya masa wannan ilimin da babu irinsa a duk duniya? Duk duniya ba littafin da yake ba da ilimi irin na Qur'ani, babu shi. Kowane littafi aka rubuta, lokacin da yana wucewa sai a jefar da shi ya zama kayan ajiya a cikin kabot. Amma Qur'ani kullun sabo ne, gashi nan kullum a samu yara masu shekara 7 7 suna haddacewa. Kullum muna cewa mutane ba za a samu littafi mai shafi 700 yaro mai shekara 7 da aihuwa ba ya haddace shi, Qur'ani shi kadai. Ar-Rahmanu allama al-Qur'ana, khalaqa al-insana, allamahu al-bayana. Saboda wanda ya saukar da littafin shi ya kera wannan yaron, hada su ba wuya. Amma duk littafin da ka ɗauka ba Qur'ani ba, to wanda ya yi shi daban, wanda ya yi ka daban. Amma in Qur'ani ne, wanda ya yi ka shine ya kawo shi, hada ku ba wuya. Saboda haka kuma wanda ya yi kan shi ya fi sanin abin da zai amfane ka da abin da zai cuce ka, duk ya rubuta maka a wannan littafin. Saboda haka ne mutane suke cikin damuwa wanda wasu ga addinin Musulunci, wasu kansu suna cikin damuwa, ƙasarsu tana cikin damuwa. Ka ji an yi guguwa, ruwa ya tashi ya ci mutane, duwatsu sun faffashe sun fasa mutane, ka ga dai bala'o'i iri-iri na duniya ma tukuna, saboda saba wa Allah da ƙin karɓan addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A shiga addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin an shiga din a riƙa ayyuka masu kyau, ko a riƙa tuba ana wanke miyagun ayyuka din. Wa kazalika akhdhu rabbika idza akhadha al-qura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid, inna fi dhalika la ayatan liman khafa azab al-akhirah. Wannan abubuwan da aka karanta ya isa aya ga dukkan mutum mai jin tsoron gamuwa da azabar lahira. Zalika yawmun majmu'un lahu nas. Ka ko san lahira dai, wato wani wuri ne na taro wanda ba mutumin da za a neme shi a wurin a rasa. Kowa da kowa tun farkon halitta har ƙarshen halitta, kowa sai ya halarci wurin. Taron da za a yi, wani ya ce yana da larura, wani ya ce wani ai ba a gan shi ba, ko wani ya ce ni ban gane wurin da ake taron ba. A'a, ban da lahira kowa da kowa zai halarta, kuma da aikinsa za a yi masa aiki. In ka aikata mai kyau, inna al-abrara lafi na'im, kana cikin ni'ima. In ka aikata mummuna, wa innal fujjara lafi jahim, kana cikin sharri, kana cikin bala'i. Saboda haka tun ba mu mutu ba, mu tsaya mu gyara zuciyoyinmu, mu kadaita Allah, mu gyara gaɓoɓinmu, mu bauta wa Allah, mu gyara halayenmu yadda za mu zauna da bayin Allah lafiya. Zalika yawmun majmu'un lahun nas, wannan rana ce wanda za a tara mutane don wannan rana. Wa zalika yawmun mashhud, rana ce kowa da kowa sai ya halarci wurin.
وما نؤخره إلا لأجل.
Wa ma nu'akhiruhu illa li ajalin ma'dud. Ba mu dakatar da tashin kiyama din ba sai saboda lokacin wasu mutane bai yi ba. Akwai waɗansu mutane za a haife su ba a haife su ba. Akwai wasu mutane suna nan da rai ba su gama rayuwa ba. Saboda haka ko duk wanda bai zo duniya ba cikin waɗanda aka lissafa za su zo duniya, sai sun gama zuwa duniya gaba ɗaya. Domin sahabbai sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan ya musu izini za su yi azulu. Ma'anan azulu, suna so su auri kuyangi, suna so su riƙa kwana da kuyanginsu, to ba sa son kuyangin su aihu musu, wai su ƙarfi mutum wanda ba kama da Balarabe. To za su yi azulu. Ma'anan azulu, idan mutum yana kwana da mace sai ya fitar da maniyyinsa ya zubar a waje, ba zai zubar a cikin matar ba don kar ta aihu. Annabi ya ce Duk ran da Allah ya ga daman kawo shi duniya, duk dabarar da aka yi sai Allah ya kawo shi duniya, duk yadda ka'inan maka sai Allah ya kawo shi. To akwai mutanen da ba su wado duniyan ba tukuna, za su zo duniya an ɗiba musu abin da za su zo su yi, sai sun zo sun yi kowa da kowa an ƙare duk gaba ke da ba sauran ɗan adam da za a haifa. To daga nan ne za a kawo alamomin tashin duniya sai a mutu. A shirya wa wannan rana, zalika yawmun majmu'un lahun nas wa zalika yawmun mashhud. Ma nu'akhiruhu illa li ajalin ma'dud. Ba mu jinkirtar da tashin kiyama ba saboda lokaci wanda yake kidayayye, kowa sai lokacinsa ya ƙare. Amma Allah yana kirari wannan rana, yana ce zalikal yawmul haqq, wannan rana gaskiya kawai take amfana a wannan rana. Zalikal yawmul haqq wa man sha'a ittakhadha ila rabbi ma'aba. Maganin wannan rana, in baka mutu baka tare wajen Allah, shine wannan maganin wannan rana. Ciwon ajali ya same ka kana wurin Allah, mutuwa ta same ka kana wurin Allah, shiga kabari ya same ka kana wurin Allah, tashin kiyama ya same ka kana wurin Allah. To shine maganin wannan rana. Wa man sha'a ittakhadha ila rabbi ma'aba, shine wazkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila. Kai ga ambaton Ubangijinka, ka zubar da komai ka koma gare shi, ne tarewa wajen sa din.
يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد.
Yawma yati la takallamu nafsun illa bi izni wa minhum shaqiyyun wa sa'id. Ranar tana zuwa, la tatakallamu, aka shafi da ta'aini, la takallamu nafsun illa bi izni, la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahman wa qala sawaba. Ba wanda ya sai magana a wannan ranar illa bi iznihi, sai da izinin Allah. La takallamu illa bi iznihi. Fa minhum, a cikin wannan taron duk gaba ɗayansa mutum biyu ne kawai, shaqiyyun wa sa'id, da ɗan wuta ɗan aljanna. Duk taron gaba ɗaya daga ɗan wuta ne sai ɗan aljanna. A'udhu billahi, Allah kiyaye mu shakawa.
فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق.
Shaqu fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahiq. Amma waɗanda suke suna da rabon shakawa ɗin, wato rashin rabon lahira, in sun shiga wutar za su yi ta ruri ne irin kukan jaki, ana ɗaga murya ana saukewa, ana ɗaga murya ana saukewa, kukan jaki. Zafirun farkon kukan kenan, shahikun kukan shesheka, suna ta kuka a cikin wuta. Allah kiyaye.
خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد.
Khalidina ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk inna rabbaka fa'alun lima yurid. In sun shiga wutan nan fa, khalidina fiha, za su dawoma a cikin wutan nan, ma damat as-samawati wal ardu, matukan dawoman sama da ƙasa, illa ma sha'a rabbuk, sai dai abin da Ubangijinka ya so. Ma'anan haka, akwai waɗanda za su shiga wutar, to amma zunubinsu ne ya kai su wutar, za su fita. To wannan Allah ya ga dama sun shiga wutar amma za su fito, ma sha rabbuka kenan. Ko kuma ma sha rabbuka, fitowansu daga wuta za su sha ruwan hamim, a'udhu billahi, za a sake musu canjin azaba, a'udhu billahi. Ma damatis samawati wal ardu kuma Larabawa in za su ce abu har abada sai ce matukan sama na nan, ƙasa na nan. Su suna tsammanin saman nan ba a naɗe ta, ƙasar ba a naɗe ta. Amma addini ya nuna a yau mu naɗe sama ka ɗayi sijilli lil kitabi, ranar da za mu naɗe saman nan kawai yadda ake naɗe takarda. Yau mu tubaddalu ghayra al-ardi was samawat, ranar da za a canja sammai, a canja ƙasai, a kawo sabuwar ƙasa a yi hisabin a kanta. In an naɗe sammai, an naɗe ƙasai, to shikenan an naɗe amadu da duka amadi, shikenan a nan ne za a yi tashin kiyama. To wannan kenan, wato Alƙur'anin Balarabe ne yana magana da Larabci. Saboda in wannan ne abin da suke nufi har abada, Larabawa sai ce ma damatis samawati wal ardu, matukan sammai suna nan, matukan ƙasai suna nan. Ko kuma abin da ake nufi in an naɗe waɗannan sammai ɗin wanda muke gani, An naɗe waɗannan ƙasan wanda muke gani, to abin da ya sauran ma ai sama da ƙasa ne. Sama da ƙasa wannan wanda sabon sama din da sabon ƙasan da aka yi, ai shi kam har abada ne, ba a canja shi. To ma damat samawati wal ardu illa ma sha rabbuka kenan. Wato suna cikin azaba, Allah ya kiyaye mu. Matuƙar sammai na lahira da ƙasai na lahira suna nan, illa ma sha rabbuk, sai da abin da Allah Ubangijinka ya so na fitar da masu laifi daga cikin wuta, a kai a wanke su, a kai su a cikin aljanna. Allah ya kiyaye mu. Inna rabbaka, sani Allah Ubangijinka, fa'alun lima yurid, mai aikata abin da ya ga dama ne, abin da Allah ya ga dama yake aikata, la yus'alu amma yaf'alu, kuma wanda ya sai tambayi dan me, subhanahu wataala.
وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك، عطاء غير مجذوذ.
أما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ. To ɓangare na sa'ada kenan, Allah ya samu daga cikin su. Amma da na sa'idu, amma wanda suka samu daɗin kai, suka rabbanta, dama tuntuni Allah ya rubuta su yan aljanna ne, fa fil jannati, su kan aljanna za a kai su, khalidina fiha, za kuma su dawwama a cikin aljannar, Allah sa da mu. Ma damatis samawati wal ardu, matukan sammai na lahira da ƙasai na lahira suna nan, su kuma masu dawwama ne, saman lahira da ƙasan lahira masu dawwama ne. Ma damatis samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk, sai abin da Allah Ubangijinka, sai abin da Allah ya so. Ata'an, shigar da su aljanna ɗin nan, ata'an baiwa ne, kyauta ne, ghaira majzuzin, wanda ba a yankewa. Wato ana masu shiga, masu laifi za su shiga wuta su fita, amma aljanna kan an shiga har abada. Biyu, kafirai da azzalumai fasikai. To kafirai aikin da suka yi shi ya shigar da su wuta, ko mugun aikinsu shi zai ba su matsayi a cikin wutar, domin wutan ba daidai take ba. Darakat, darakat, ta ƙasa ta fi muni, ta ƙasa ta ƙasa ta fi muni, ta ƙasa ta ƙasa ta fi muni, har zuwa bakwai. Aljanna kuma darajat, hawa hawa sama ne. Na sama na biyu ya fi na ɗaya, na uku ya fi na huɗu, na uku ya fi na biyu, na huɗu ya fi na uku, har zuwa takwas. Darajat za su shiga gwargwadon aikinsu, kuma mummunan aikinsu shi zai ba su matsayi a cikin wutar, kuma niyyarsu ta rashin barin kafircin shi zai dawamar da su a cikin wuta. Domin duk kafiri yana ganin abin da yake yi na har abada ba zai bashi ba, har abada zai dinga zama da kafircin nan. Saboda haka in mugun kafircin ya shigar da shi wuta, to sai niyya, muguwar niyyar nan tasa sai ta riƙe shi har abada, da yake shi ba zai bar abin nan har abada ba, zai bar abin nan ba har abada. To shine zai riƙe shi a cikin wutar, Allah kiyaye mu. Ha kuma yan aljanna in an shiga, da aikin ake shiga, da falalan Allah. Aikin dai wata alama ce, da falalan Allah ake shiga aljanna. In an shiga kuma aikin da aka shi zai ba mutum matsayi, sai dai mutum yana da manyansa wanda suke da daraja a wurin Allah. Allah ce, wallazina amanu wattaba'u zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatihim. Wanda suka yi imani, suka yi kyakkyawan aiki, sannan ‘ya'yansu, zurriyarsu suka yi imani, amma aikinsu bai kai na iyaye da kakannu ba, to sai a ɗebe su a kai su can inda iyaye da kakannu suke a can sama. Wattaba'u zurriyatuhum, wallazina amanu wattaba'u zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatihim ma alatnahum min amalihim min shay, kullu imrin bima kasaba rahin. Saboda haka ne ita kyawawan ayyuka kuma a rataye da manyan bayin Allah masu ƙarfi wajen Allah. Cewa mutum zai ce shi ba ruwansa da ceton kowa sai annabi, ba ruwansa ɗariƙar kowa sai ta annabi, wannan wanda ya faɗi wannan maganan bayi da ilimi, bayi da tunani. Yanzu siyasa ake yi, in ka ce kai za ka yi takarar gwamna, amma ba ruwanka da ward ɗinka, ba ruwanka da local government ɗinka, ba ruwanka da state government, kai dai tarayya ne kawai, can za a zaɓe ka. Yana yiwuwa? Ba zai yiwu ba. Kuma har yanzu ɗin Idan Allah ya kira mutane ya ce adi'ullah wa adi'ur rasul ulul amri minkum, ku bi Allah, ku bi annabi, ku bi waɗanda ke masu ba ku umurni, ku bi umurninsu. Abin da za a fara kawowa bin umurni ulul amri na alqur'ani, qurra'u ɗin nan. To matuƙar mutum yana ambaton qur'a, wani ya ƙira'a da kaza, wani ya ƙira'a da kaza, wani ka yarda da wannan, to ai su ma waliyai ne, ba sahabbai ba ne. Duk qurra'un nan ba sahabi cikin su, ba ma tabi'i a cikin su, dukkan su daga baya aka yi su. Sannan ka ce, in ka ce kai ni karatun annabi ba ruwa da ƙira'ar kowa, yana yiwuwa? Ƙurra'un ba sahabbai ba ne, ba wa tabi'ai ba ne, malamai ne kawai dai Allah ya ba su wannan aikin. Su kuma abin da za su kiyaye kenan ƙira'o'i yadda aka rawaice su wajen annabi. Duk wanda suka ce shazi ne ya zama shazi. Sai ka ce ba ruwanka, kai Qur'anin nan da Allah ya saukar annabi shi zaka karanta, ba ruwanka da wani ƙira'ar wane, riwayar wane, ba ruwanka da su. Addinin zai yiwu? Ya kuma wajen hadisi kuma su ne ulul amri na hadisi, su ne su Buhari da Muslim da Abu Dawud da sauran muhaddisin. Sai ka ce ni maganar annabi zan yi, ba ruwana da wani rubutun Buhari ko Muslim. Buhari da Muslim ai ba sahabbai ba ne, ba tabi'ai ba ne. Bayan Imam Malikin ma wanda yake ba tabi'i ba ne, sai da aka shekara 100 kamun a haifi Buhari. In ka ce ba ruwanka da waɗannan, kai maganar annabi kawai za ka gaya mutane, ba ruwanka da wani Buhari ko Muslim, duk ka shafe waliyan Allah wanda suke aka ɗora musu nauyin ƙira'a da wanda aka ɗora musu nauyin ingancin hadisi. Sannan kuma ka komo ka shafe mutanen da aka ɗora musu nauyin fahimtar da mutane ayyuka amaliyan, kamar a furu'a kenan, kamar Abu Hanifa, kamar Imam Malik, kamar Imam Shafi, kamar Imam Ahmad bin Hanbal da sauran irin wanda kace ba ruwanka da su, kamar yadda Qur'aniyun suke faɗa. Akwai Qur'aniyun, in ka ambata musu wani littafi ke kai tun ba a haifi wani ba ake addini, sai ya faɗi malamin mai littafi ce tun ba a haife shi ba ake addini, mu Qur'ani kawai. To cewa ba ruwanka da kowa sai annabi ne zai cece ka, ba ruwanka da yin kowa sai da annabi, abin da ka faɗa kenan ai. Ba ruwanka kenan da kowane hadisi, don hadisi waliyai ne suka rubuta wannan hadisin, Allah ya sa aka yarda da su, waliyai ne ba sahabbai ba ne. Ha kuma masu mazhaban waliyai ne ba sahabbai ba ne. Ne kace ba ruwanka da wani wali sai annabi, to kar ka yi karatun Qur'ani sai wanda Allah ya saukar annabi din, wanda ba kowane ƙari'i tsakaninka da shi. Kuma ka yi maganar annabi din, ba ruwanka da littafin Buhari ko Muslim, yana yiwuwa? To wannan maganar jahilci ne cewa kai ba ruwanka da kowa sai annabi. Annabi ai ba arha ba ne, annabi ba arha ba ne. Akwai mutanen da Allah ya ajiye wanda suke wasila zuwa ga annabi. Yawmal kullu unasin bi imami, ranar lahira Allah zai kira kowaɗanne jama'a da sunan limamin su. Limamin ƙira'a ne, limamin hadisi ne, limamin furu'a ne, limamin zikiri ne. Kowanne za kira su yadda aka naɗa waɗannan ta hanyar su. Su kuma masu zikiri waliyai masu ɗariƙa, su kuma abin da aka ɗora musu kulawa da zikiri mai gyaran zuciya. Yadda aka waɗannan haka aka wance. In ka rushe waɗannan da ka ce ba ruwanka da su, wancan ma kenan ba ruwanka da su, sai ka je ka zama qur'aniyun. Zalika yawm mamul lahu nas wa zalika ma nu'akhiru illa li ajalin ma'dud yawma yati la takallamu nafsun illa bi izni wa minhum shaqiyyun wa sa'id fa amma alladhina shaqu fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahiq khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu ma sha'a rabbuk inna rabbaka fa'alun lima yurid. Wa amma alladhina sa'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk ata'an ghayra majzuz. Kyauta ne daga Allah ghayra majzuz, wanda ba yankewa shiga aljanna. Allah sa da mu.
فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون من دونه ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص.
Nasibahum ghayra فأما الذين سعدوا ففي الجنة فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص. فلا تك في مرية يا رسول الله. Kar kai shakkar wannan mutane abin da suke bauta na dodannin nan abun banza ne. Suna tsammani abun kirki ne su gada wajen iyaye da kakanni, abun banza ne, ba shakka ya Rasulullah.
Wala taku fi miryatin mimma ya'budu haula'i ma ya'buduna illa kama ya'budu aba'uhum min qabl. Suna bautan dodo na banza ne kamar yadda iyayensu da kakanninsu ke lokacin da ba a musulunci. To addini ya zo, a bar dodo mana, koma wajen annabin Allah, abi Allah. Illa kama ya'budu aba'uhum min qabl wa inna lamuwaffuhum nasibahum ghayra manqus. Su ma za mu je lahira, za mu kai su lahira mu ba su rabon su na kafirci, ghayra manqusin, ba za mu rage musu komai ba.
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب.
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب. Kamar yadda muke nanata maka dai ya Rasulullah, ba Qur'anin da ka zo da shi shi kadai ne aka yi jayayya a ciki. Wasu suka ce sun yarda zahiran wa baɗinan suka zama muminai, wasu kuma suka ce ba su yarda ba zahiran wa baɗinan suka zama kafirai, wani kuma suka ce sun yarda zahiran baɗinan kuma su kafirai ne, munafukai kenan. To haka ma abin ya faru a cikin littafin da muka ba Annabi Musa. Wargada ce na Musa kitaba, hakika mun ba Musa littafi at-taura kenan. Fakhtulifa fi, shi ma an yi saɓani kamar yadda aka yi da naka ɗin. Wasu sun ce sun yarda ciki da bai, wasu ce ba su yarda ba suka zama kafirai, wasu kuma suka yarda zahiri ba su yarda ba baɗini. Shi an masa haka ya Rasulullahi, shi ma Annabi Musa. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب. ولولا كلمة سبقت من ربك, ba don dai Ubangijinka ya riga ya rubuta kowace rai ajalinta sai ya yi a kashe ta, kowaɗanne jama'a sai ajalinsu ya yi a kashe su ba, to duk lokacin da suka kafirce suka ƙi maganar annaba da sai mu halakar da su. Amma kowa da ajalinsa sai ya cika mu halaka shi, ko kowanne mutane da ajalinsu sai ajalin ya cika mu halaka su. La gudu ya bayyana da an gama da su. Wannan su lafi shakkin, suna cikin kwakwanto, minhu, daga wannan alqur'ani naka ko kuma daga wannan attaura ta Annabi Musa. Shakka ko ba kaɗan ba, shakka mai jefawa cikin shakka.
وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم إنه بما يعملون خبير.
Wa in kullan lama yuwaffiyannahum rabbuka a'malahum innahu bima ya'maluna khabir. Wa in kullan, sani dukkan su gaba ɗaya na Qur'anin naka wanda suka ce sun yarda ciki da bai, su Abubakar da sauran mabiyansu har zuwa tashin duniya, Allah sa da mu a cikinsu, da wanda suka ce ba su yadda ba, Abu Jahal da kafirai ɗan uwansa, ba su yadda ba zahiran ba baɗinan, da wanda suka ce sun yadda zahiran ba su yadda ba baɗinan, kamar Abdullahi bin Ubayy, munafukai. To kowanne daga cikinsu, wa in kullum lama yuwaffiyanna rabbuka a'malahum, luwaffiyanna rabbuka a'malahum, Ubangijinka zai saka musu da aikinsu cikakke a lahira. Kafirin za a bashi sakamakon kafircinsa, muminin za a bashi sakamakon imaninsa da kyakkyawan aikinsa, munafikin za a sa can ƙarƙashin kafirai fi daraki lasfali minan nar, ko wanda ya saka masa da irin aikinsa. Innahu, shi Allah, bima ya'malu khabir, yana sane da abin da kowa yake aikatawa, ba abin da yake buya wa Allah.
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير.
Wastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a shekararsa 63 ya bar duniya, wato shekara 7 sau 9 ko shekara 21 sau 3, ya yi ‘yan hurhura ‘yar kaɗan. To da aka dubi hurhura aka ce, ya Rasulullah, kana da hurhura ce a shayyaban ne suratu Hudin wa aka wata wannan hurhurar ai suratu Hudin ce da ‘yan uwanta su ne suka fito min da wannan hurhura. Aka wace kissoshin annabawa da labarbarinsu da halakar da kafirai shi ne yasa ya ce a'a, cewa Allah ya ce in tsaya daidai akan addini kuma al'umma ta ma ta tsaya daidai kan addini, nawa bai dame ni ba, nasu ɗin nan ne yake damuna. Ni kan na tsaya akan addini, nasu yake damuna.
Fastaqim, ka daidaita, ka tsaya daidai, kama umirta, yadda Allah ya umurce ka. Wa man taba ma'aka, wanda suka tuba suka bi ka suka zama musulmi, su ma su daidaita kamar yadda ka daidaita. To wannan shi ne yake damun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kullum yana cikin damuwa saboda al'umma, shugabancin al'umma, baya so wani ya wahala. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Duk abin da zai wahal da al'umma, abu sai ya zama abu mai nauyi gare shi, baya so. Harisun alaikum, yana kuɗin dai kullum a samu lada. Bil mu'minina ra'ufur rahim, mutum ne mai tsananin tausayi, mai tsananin jin kai ga mu'mini sallallahu alaihi wasallam. Wa man taba ma'aka wala tanzaw innahu bima ta'maluna basir. Duk abin da kuke aikatawa Allah yana ganin ku. Allah ne ke gaya wa annabi haka, yake gaya mana duk abin da kuke aikatawa Allah yana ganin mu.
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء تنصرون.
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. Allah ya ce wala tarkanu, kada ku karkata, ila allazina zalamu, kar ku yi kusa da azzalumai, fatamassakumun nar, balle wuta ta kona ku. Wato Allah ya mai da azzalumai kan wutan ce take ci da kanta. Kar ka yi kusa da azzalumai balle wuta ta shafe ka. Domin ya riga ya ce wani ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ku ji tsoron Allah, ku haɗa kai da masu gaskiya, kada ku haɗa kai da azzalumai balle wuta ta kona ku. Fatamassakumun nar ma lakum min dunillahi min awliya. In kun haɗa kai da azzalumai wuta ta shafe ku, to ba waɗanda za su raba ku da wannan wuta. Ma lakum min dunillahi min awliya, ba waɗansu majibintan al'amarinku wanda za su raba ku da wuta. Summa la tunsaruna, kuma za a taimake ku a raba ku da azabar wuta ɗin mutum da kun shiga zalumai kun yi zalunci tare da su. Irin waɗannan ayoyi da mutane makiya waliyai suke cewa wai lahira ba wani, kowa ma ta kansa yake yi. A ta kansa ɗin ne annabawa ba nafsi nafsi suke cewa, balle waɗansu wai masu aljihu. Ni ban san inda aka samu aljihun nan ba. Wai Shehu Tijjani da babban aljihu zai zuba mutanensa a ciki. To ai ko mutanen garin nan sun fi aljihu ɗaya, yan Tijjaniyan garin nan dai. Wai to ina, ai an tashi ma ba riga balle aljihu. Duk dai wai a ce wai waliyai ba sa ceto. To alwaliyai dai suna ceto, muna kaunan Allah ya samu daga cikin ceton waliyai, Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim. Ai ba wai a aljihu za su samu ba, a'a, tafiya za mu yi tare da su har filin kiyama, har gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun da aka ce yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, ranan da za mu kira kowaɗanne jama'a da sunan limamin su a zo a tafi filin kiyama, ko a zo a tafi wurin hisabi, ko a zo a tafi aljanna, Allah sa da mu. Kai yawma nahshurul muttaqina ila rahmani wafdan, ranan da za mu sa mutane masu tsoron Allah su hau dabbobi, akan dabbobi za su zo filin kiyama din, akan dabbobi da suturarsu, cewa za su tashi gurlan, za su tashi ba riga, ba wando, ba takalmi, haka din ne za su tashi. Amma ai za a sa musu, ai za a sa, in ba sa musu, za a dora su akan dabbobi su zo wafdan. Wa nahshurul mujrimina ila jahannama wirdan, miyagu kuma za mu kora su zuwa jahannama wirdan, suna gangarawa suna takawa da fiska. Shi Shehu Tijjani radiyallahu anhu, dukkan al'arwahu junudun mujannada, tun daga ranar tun ba a, wato tun ba a zo duniya ba, alamun zarri, waɗannan rayuka Allah ya tara su suna kallon juna, duk wanda suka fuskanci juna suka rataya da juna a can alamun zarri, to an zo duniya za su rataya da juna. Tun soyayya tun daga can alamun zarri take, in an zo duniya an ɗauki jikkuna kuma sai so in an yi kira sai soyayya ta sake tashi. Al'arwahu junudun mujannada, wa ma ta'arafa minha ikhtalaf, wa ma tanakara minha ikhtalaf. Saboda haka soyayya ce ta ruhi, ta ruhi. In kuma ka zo za ka karɓi ɗariƙa wajen Shehu Tijjani, ba zai ce shi ka zo zan sa ka aljihun kai ka aljanna ba. A cikin aikinka zai ajiye ka, ya ce dole fa ka yi sallah cikin jama'a, sai dai in yabu ya gagara.
Dole fa kullum kai istighfari 230, da safe 100, da yamma 100, cikin taro kai 30. Dole ka ba kai salatin annabi kullum 262, da safe kai 100, da yamma kai 100, cikin jama'a kai 62. Dole ka ne fa kullum kai la ilaha illallah 300. In kana so ka bi ni, sai ka ɗauki wannan. Kuma ga yadda za ka zauna ka kiyaye iyayenka, ka kiyaye jama'an duniya, kar ka riga musu ƙarya, kar ka musu, a gaya maka abubuwa wanda su ne sharaɗi. Shin idan mutum ya kyauta sallarsa guda biyar, ya aikata dukkan kyawawan ayyukan nan da aka ambata, ya yi wannan zikirori yadda aka ambata, idan ya je lahira, ai ko ba Shehu Tijjani zai je aljanna. Don Allah gaskiya ne. Ka yi istighfari kullum 230, wani yana can yana zagin mutane. Ka yi salatin annabi 262, wani yana can yana zagin mutane. Ka yi la ilaha illallah 300 kullum, wani yana can yana zagin mutane. An ce dole ne ka yi sallah cikin jama'a. Don Allah in kai wannan, ai kai kanka ka zama salihin bawan Allah in dai ka riƙe haka, ko ba mai gida. Balle fa dole sai da mai gida. Siyasar duniya ma muna jin 'yan siyasa suna ce siyasa sai da mai gida, siyasa sai da mai gida. Abin da zai sa mutum ya je gari ya wahala, rashin ɗayan abu biyu ne. Ka je garin baka da kuɗi, to za ka sha wahala. Ka je garin baka da wani babban mai gida wanda komi ya ishe shi, za ka sha wahala. Amma in ka je gari da kuɗi ko baka da wani, yanzu nan za ka yi mutane inda za ka ba da kuɗin. Ha kuma in ka je babba, kana da ka je da anini ba, an maka sata a hanya, da ka je gidan shi kenan ka huta. To balle duk ka haɗa su, ga kayan kuɗin lahira, istighfari da yawa, salatu annabi da yawa, la ilaha da ka tara kana jiran lahira, kayi farilla, kayi nafilfili, ga kuma mai gida wani kusa da annabi sallallahu alaihi wasallam, Shehu Tijjani, wanda an maka sata a hanya ma da ka faɗa gidan ka huta. Yarin waliyai ba shi da rabo ne, domin dama tsakanin munkiri da kafi dan abu kaɗan ne. Allah yana ce ya arifuna ni'imatallahi summa yunkirunaha wa aktsaruhumul kafirun. Yadda waɗansu suka ce ba su yadda Allah yana da annaba suna da amfani ba, da mujiza, ba su yadda ba, sai suka zama kafirai. Su ko wannan munkirai sun ce ba su yadda Allah yana da waliyai, waliyai suna da karama za su yi amfani ba. To wannan shine bambancin su. To Allah kowa ya nemi uban ɗakinsa na lahira kamar yadda yake neman uban ɗaki na duniya. Saboda haka muka riƙe Shehu Tijjanin nan kankan kan waliyin Allah ne, jikan manzon Allah. Tsakanin Shehu Tijjani da Annabi Muhammadu suna 26 ne. Shehu Ahmad Tijjani dan Muhammad dan Mukhtar dan Ahmad dan Muhammad dan Salim dan Abul Eid dan Salim dan Ahmad dan Ahmad dan Aliyu dan Abdullahi dan Abdul Jabbar dan Idris dan Idris dan Ishaq dan Ishaq dan Aliyu Zainul Abidin, dan Ishaq dan Aliyu Zainul Abidin dan Ahmad, wanda shine farkon fitowa daga Madina, hijira tana da shekara 145, saboda rigima da ta faru tsakanin Abu Jafar al-Mansur da Ahlul Baiti. Shi Ahmad ɗin nan dan Muhammad Nafsu Zakiya ne. Muhammad Nafsu Zakiya dan Abdullahi al-Kamil ne. Abdullahi al-Kamil dan Hassan na biyu ne. Hassan na biyu dan Hassan na farko ne. Hassan na farko dan Ali ibn Abi Talib ne. Daga wace ce? Daga Fatima. Yar wane ne? Yar Annabi Muhammadu. Abin da ya sa masoya annabi suke son Shehu Tijjani kenan, shi ya sa makiya annabi suke kin Shehu Tijjani. Wannan shine Shehu Tijjani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alu baiti ka safinati nuhin man ta'allaka bihim naja. Jikoki na a ƙarshen zamani su za su zama jirgin annabi Nuhu, kowa ya shiga ciki ya tsira. Saboda haka wasu ƴan uwanmu suka samu jirgin ta hannun Sidi Abdul Qadir, mu ko muka samu ta hannun Shehu Tijjani, wanda ya ce ba ruwansa shi annabi ne zai ce shi kenan, yana da ƙarfin samun haka, shi yasa mu ba mu da ƙarfi ne, shi yasa. Kaga Dan Fodiyo da girmansa da ƙarfinsa da komai bai yadda da kansa ba sai da ya rata kansa a jikin waliyi Sidi Abdul Qadir Jilani, wanda ya ce shi ya yarda da kansa, annabi ne zai ce ye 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 ta ya samu gani.
Allah ya saka ƙara kusanci.
Shi Sai addu'a akwai.
Shi kenan? Allah ba mu ceton Shehu Tijjani mutane shi.
Akwai bawan Allah da ya kawo atamfofi da shadda da Qur'anai jiya sadaka. Na so yi addu'a.
Allah saka musu alheri.
Akwai bawan Allah kuma da ya kawo Qur'ani ya ce na so yi mama. Akwai bawan Allah da ya kawo Qur'ani sadaka.
Allah saka
Na so yi matarsa ta rasu addu'a.
Allah ji kanta.
Akwai wani kuma da ya kawo sadaka ya ce ina son yi ma kanin shi da ya rasu addu'a.
Allah ji kansa.
Addu'a.
Allah mana gafara. Allah ji iyayen mu da iyayen iyayen mu da wani da wani wani saka shi.
Allah samu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gyara lamarin mu. Allah karɓi addu'o'in mu da addu'o'in wanda suke neman addu'a wurin mu, Allah biya musu buƙata. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu alherin duniya da lahira. Allah ke mu sharrin duniya da lahira. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya cika musulmi maza da mata, rayayyu da matattu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mana imanin mu. Allah ya kiyaye mana addinin mu. Allah ya kiyaye mana Najeriya mu. Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya karya ƙarya, Allah ya taimaki gaskiya. Allah ya karya ƙarya, Allah ya taimaki gaskiya. Allah ya karya ƙarya, Allah ya taimaki gaskiya. Bismillahir